Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridar Najeriya a safiyar yau Juma'a 12 ga watan 1, hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 1 ga watan Rajab 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibrin. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da kafa wani kwamiti na ma'aikatu kan aiwatar da ayyukan raya ƙarafa uku da suka haɗa da farfaɗo da kamfanin ƙarafa na Ajaokuta. Ministan ci gaban ƙarafa Shaibu Audu ne ya bayyana hakan ga manema labarai a fadar gwamnati da ke Abuja bayan da shi da ministan tsaro Abubakar Badaru suka gana da shugaba Tinubu a fadar gwamnati ranar Alhamis. Fitaccen hamshakin attajirin nan na Najeriya Mike Adenuga ya maido da matsayin attajirin Najeriya na biyu wanda ya zarce Abdulsamad Rabi'u bayan da Forbes ta sake tantance darajar hanyar sadarwar wayarsa Globacom. Rashin kwanciyar hankali ya mamaye ɗaya daga cikin bankunan na farko a yankin Ikorodu da ke jihar Legas biyo bayan gano gawar ɗaya daga cikin ma'aikatan da ba ta da rai a ƙasan banɗakin bankin. Marigayin mai suna Amarachi Ugochukwu an ce ya kashe kansa ne saboda taɓarɓarewar tattalin arziki. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara a ranar Alhamis ya yi wata ganawar sirri da shugaba Bola Tinubu a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Fubara, wanda ya isa Bila da misalin ƙarfe 5:35 na yamma, ya tashi sama da awa ɗaya, ya ƙi bayyana makasudin ziyarar tasa ga manema labarai. Alamu sun bayyana a ranar Alhamis cewa shugabannin Babban Bankin Najeriya za su yi taro da masu hannun jarin bankin Union of Nigeria Polaris Bank da Keystone Bank a ƙarshen mako ko kuma a farkon mako mai zuwa a ci gaba da korar shugabannin gudanarwar bankin bankunan uku. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta gargaɗi 'yan Najeriya da kada su yi amfani da sabon taken ba kwa son kowa. Kakakin rundunar 'yan sandar ACP Muyiwa Adejobi ne ya yi wannan gargaɗi yayin ganawa da manema labarai a hedikwatar 'yan sanda da ke Abuja ranar Laraba. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. A yau ne Kotun Ƙoli za ta yanke hukunci kan ƙararrakin da ake yi na takarar gwamna a jihohin Kano, Plateau, Lagos, Zamfara, Ebonyi, Bauchi da Cross River. A cikin jihohin bakwai na Kano da Plateau ne suka fi kowa rigima. Mai alfarma Sarkin Musulmi kuma shugaban Majalisar Ƙoli ta Harkokin Addinin Musulunci ta Najeriya NSCIA, Alhaji Sa'ad Abubakar ya umarci al'ummar musulmi da su sanya ido kan ganin jinjirin watan Rajab 1445 bayan hijira da za a fara ranar Juma'a. Farfesa Sambo Janaidu, shugaban kwamitin ba da shawara kan harkokin addini na Sultanate Council Sokoto ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar ranar Alhamis. Rundunar 'yan sandan jihar Kwara ta cafke wani mutum mai suna Mustapha Jimo da ke unguwar Amoyo a ƙaramar hukumar Ifelodun bisa zargin satar katon 20 na littattafan addinin Musulunci da suka haɗa da Alƙur'ani da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An tattaro cewa wanda ake zargin ya kutsa cikin ɗakin karatu na wani malami ɗan ƙasar Saudiyya, Ustaz Jamilu, inda ya sace kayan. Wani ɗan rajin kare haƙƙin ɗan adam kuma babban lauyan Najeriya Mr. Femi Falana ya yi kira ga rundunar 'yan sandan Najeriya da ta gudanar da bincike mai kyau kan batun cin zarafin lauyoyi a jihar Legas. Falana ya yi wannan kiran ne a ranar Alhamis ɗin da ta gabata yayin wata zanga-zangar lumana da ƙungiyar lauyoyin Najeriya reshen Legas suka shirya domin nuna adawa da tsare wani lauya Olumide Sonubi da 'yan sanda suka yi ba bisa ƙa'ida ba.
Manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.